Mijin Karuwa, kashi na 16. Lallai Nafisa, yau za ki girbi abin da kika shuka. Ba na miki kashedi kar ki kuma taɓa ni ba? Tana faɗar haka ta mayar da hannun Hajiya Nafisa baya da ƙarfi da sai da ta saki wata ƙara. Ta kuma juya shi sai ƙarar karyewar ƙashi kake ji. Ta jefar da ita gefe kana ta shige kicin abinta. Hajiya Nafisa kuwa tsabar azaba har fitsari ta saki, ko magana ma kasa yi ta yi. Wayar ta ce ta yi ringing ta ɗaga da ƙyar. Mairo ce ta kira ta ta ce, "Ƙawata, ya ne, ina labari?" Sai lokacin kuka ya zo mata ta ce, "Maryam, ki zo gidana yanzu. Wannan tsinanniyar karuwar ta karya min hannu." Mairo ta ɗirka wata uwar ashar ta ce, "Kutumar bura uba, yanzu ita Umaimar ce ta karya ki? Lallai ta janyo wa kanta bala'i da masifa. Gani nan zuwa." Ta kashe wayar. Umaima kuwa na kicin tana aiki hankalinta kwance. Har Mairo ta shigo gidan ta ɗauki Hajiya Nafisa suka nufi asibiti bata sani ba. A Ingila ɓangaren Sarun kuwa bai dawo ba sai da yamma. Lokacin Anita ta yi musu girkin abin da za su ci. Ta yi wanka ta sa wata riga mai ɗaukar hankali. Saman rigar a buɗe yake, kan nonuwanta ne kawai rigar ta rufe. Yana shigowa ta rungume shi tana kai mai kiss a gefen fuska. Ta ce, "Sannu da zuwa Yarima na." Kiss ya kai mata wuya kana ya shafo saman nonuwanta. Ya ce, "Yauwa my princess." Murmushi ta kana ta ja hannunsa suka shiga bedroom. Ya rage kayan jikinsa ta haɗa mai ruwan wanka ya shiga. Kafin ya fito ta fitar mai da kayan hutawa da zai sa. Ta zauna gefen gado tana jiran shi. Bai jima ba ya fito ɗaure da tawul. Gashin ƙirjinsa ya sha ruwa ya wani kwanta lub-lub. Da kanta ta shafa mai mayukansa da turaruka ya sa kaya kana ta ce, "Mu je ka ci abinci, na san ka kwaso gajiya." Rungumo ta ya jikinsa har suna shaƙar numfashin juna. Ya ce, "A'a, ni wannan nake so." Ya faɗa yana tura hannunsa cikin rigarta yana ƙoƙarin fito da nononta. Shafa fuskarsa ta yi kana ta ce, "To na ji, zan baka. Ai dama naka ne, amma mu je sai ka ci abinci tukun. Duk abin da kake so zan baka." Ta faɗa tana kashe mishi ido tare da ciza leɓenta na ƙasa. Kallonta ya ja hancinta yana murmushi suka fito falo. A baki ta rinƙa bashi yana ci, shi ma yana bata har suka kammala. Kwashe kayan ta kana ta dawo wurinsa ta zauna. Kamar jira yake ta dawo ya tura hannunsa ya fito da nononta ɗaya. Ya ce, "Zuma na, ke kika ce idan na ci abinci za ki bani duk abin da nake so." Shafa sumar kansa ta ce, "Eh, haka na faɗa. Don haka kai duk abin da kake so da su, naka ne, ban hana ka." Murmushi ya mata tare da kwanciya a kan cinyarta. Ta ɗauran ƙwafo tuwon nonuwanta suka rufe masa fuska gaba ɗaya. A haka har ya nasarar kama ɗaya ya fara sha yana lumshe ido. Ita kuwa sai shafa sumar kansa take yi kamar wani baby boy. Arun dai an haɗu da an dace sai sha'ani kawai ake. Sai gab da magariba suka sarara wa juna suka yi wanka. Tare suka yi sallah kana suka dawo falo suna kallon wani Indian film. Bakin Harun kuwa na nononta yana sha, a haka suke kallon. A gida Najeriya ɓangaren su Hajiya Gaje kuwa, wata ranar Talata Rumana ta fito ita da Alhajin ta manne da juna. Hajiya Gaje da Samra na kan teburin abinci sun lalata komai, sun ci kuma sun ɓarnatar da sauran kamar wasu ƙananan yara. Rumana kuwa kai tsaye kicin ta shiga, ko mintuna 10 ba a yi ba ta haɗo musu abin karyawa ta fito da shi a kan tire. Alhaji Kamis na zaune yana takaicin abin da Hajiya Gaje take. Ta ce, "My hero, mu je ciki ko?" Ya ce, "Okay my kankana." Hajiya Gaje ta ce, "Ba kankana ba, gulbi iyakar ruwa kenan. An dai ji kunya." Alhaji Kamis ko kallonta bai yi ba, hakan ba ƙaramin ɓata mata rai yake ba. Ka san ita mace idan tana masifar ta kai banza da ita, kai kamar ma baka san da zamanta ba, to hakan masifar ciwo yake mata. Ji take wato ma ka mayar da ita mahaukaciya. Ya kalli Samra ya ce, "Ke Samra, ki tattara kayanki ki bar gidan nan. Banda shashanci da aurenki ki dawo nan ki zauna, to ba zan lamunci haka ba. Idan ita kakarki ba ta da hankali, ni ba mahaukaci ba ne. Saboda haka ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Kar ki bari na dawo na same ki a gidan nan." Shewa Hajiya Gaje ta kana ta ce, "Har ka isa ka ce Samra ta bar gidan nan? Wallahi babu inda za ta je." A fusace ya kalle ta ya ce, "Ke Gaje, wallahi magana ɗaya nake yi bana ta biyu, kin fi kowa sanin haka. Idan na fito na same ta a gidan nan har ke yau ba za ki ji daɗi na ba. Domin na fara gajiya da wannan iskancin naki da wulaƙanci, ko dan kin ga ina ɗaga miki ƙafa. Ina yi ne da sa ran za ki huce, duk da ba wani laifi na miki ba. Abin da ya halatta a gare ni ne na yi. Saboda haka wallahi ki gyara takunki, kada mu yi abin da za a zo ana da na sani." Yana gama faɗar haka ya bar wurin ransa a ɓace. Rumana kuwa suna haɗa ido da Hajiya Gaje ta kashe mata ido tare da yi mata gwalo suka haura sama. Samra kuwa da gudu ta bar falon ta shige fat ɗin Hajiya Gaje.
Ta janyo akwatin kayanta saboda ta san halin kakan nata sarai. Idan ya dawo ya same ta, ranta zai ɓaci. Tana ƙoƙarin fitowa suka haɗu da Hajiya Gaje, ta ce, "Ke, ina za ki je ne?" Cikin kuka Samra ta ce, "Gidan mijina zan koma, mu yi waya kawai." Bata jira abin da kakar tata za ta ce ba ta bar falon. Hajiya Gaje kuwa idan ranta ya yi dubu ya ɓaci, ita za a yi wa haka? Lallai dole ta ƙara tashi tsaye wurin neman malamai. Samra kuwa gidanta ta wuce, zuciyarta na mata zafi. Part ɗin Anita ta nufa, amma a rufe yake. Na Arun ma haka, dole ta shiga part ɗinta. Key ta ɗauka tana ƙoƙarin buɗe part ɗin Arun da na Anita, amma ƙofar ta ƙi buɗewa. Gashi duk ƙofofin kala ɗaya ne, amma key ɗinsu kawai yake buɗe su. Na Arun baya buɗe na kowa, su ma nasu baya buɗe na kowa. Falo ta zauna tana kiran masu aiki a kawo mata abinci domin yunwa take ji. Ɓangaren Hajiya Gaje kuwa tunani take kala-kala. Da sauri ta tashi tare da yin ƙwafa ta shiga kicin ta ɗauko muciya. Ta je part ɗin Alhaji Kamis ta tsaya da niyyar Rumana tana fitowa ta sumar da ita. Ai kuwa bata jima da tsayuwa ba aka buɗe ƙofar falon za a fito. Bata yi wata wata ba ta shirga wa mai fitowa muciyar a gadon baya. Ta kuma buga mai a ƙafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Alhaji Kamis ke maimaitawa saboda azaba. Sai lokacin Hajiya Gaje ta kula da shi ne ta suburbuɗa wa muciya, ba Rumana ba. Ya da muciyar ta tana ƙoƙarin riƙo shi, sai ga Rumana ta fito. Ganin muciya a gefe na gangarawa ta ce, "Shi kenan, kin kashe shi, hankalinki ya kwanta. To wallahi 'yan sanda zan kira miki." Rumana ta faɗa tana kai hannunta kan fuskarsa, amma baya numfashi. Hajiya Gaje kuwa duk iskancinta tana tsoron 'yan sanda, saboda tun tana ƙarama ta taɓa yin rigima da wasu cikin unguwarsu suka rufe ta, sai 12 na dare aka yi belinta. Tun daga lokacin ko a hanya ta gansu ba ta tsayawa. Kallon Rumana ta ya tsorace, jiki na rawa ta ce, "Wai da gaske ya mutu?" Wani mugun kallo ta watsa mata kana ta ce, "Ban sani ba." Tashi ta yi da sauri ta kira direba ya zo, suka sa shi a mota suka nufi asibiti. Hajiya Gaje kuwa suna fita ita ma ta bar gidan. Da niyyar ana sanarwa Alhaji Kamis ya mutu za ta bar ƙasar gaba ɗaya. Don wallahi ba za ta je gidan yari ba. Suna isa asibiti aka shiga da shi ɗakin ba da taimakon gaggawa. Ba su wani sha wahala ba ya farfaɗo. Sun duba shi sosai, buguwa ce kawai ya yi, hakan ya sa ya suma, kuma an yi sa'a babu inda ya samu rauni. Magani suka ba shi, bayan ya huta suka dawo gida. Hajiya Gaje kuwa jin shiru-shiru har yamma ta soma yi ba wani labari. Ta kira Innai mai dafa mai abinci ta ce, "Alhaji ya dawo?" Ta ce mata sun dawo tun kafin sallar azahar. Sai lokacin ta samu natsuwa ta fito daga gidanta da ta ɓuya. Kai tsaye gidan malaminta ta wuce a san yadda za a yi. Ɓangaren su Hajiya Nafisa kuwa sai da aka yi mata allurar bacci. Kana aka ɗora mata hannun saboda ta ƙi tsayawa. Sai raki take zuba wa mutane. Bayan ta tashi aka sallame ta suka dawo gida. A nan babban falon suka baje saboda neman magana. Sai ga su Zubaida sun dawo daga makaranta. Kallon mahaifiyar tasu suke yi cike da ayar tambaya. Zubaida ta ce, "Momi, lafiya? Me ya same ki a hannu haka?" Hajiya Nafisa ta ce, "Karuwar ubanku ce ta karya ni, saboda har ku da na haifa kun nuna ba kowa nake ba a gidan nan." Husna da ke gefe ta ce, "Ayya, sorry momi, amma dai na san tsokanar ta kika yi ko?" Mairo ta ce, "Husna, wai ba mahaifiyarki ba ce kike gaya mata magana? Yanzu ba kamata yayi a ce kun lakaɗa wa shegiyar mugun duka ba, amma ko a jikinku?" Husna ta ce, "Kin ga Mairo, ba ke nake tambaya ba, ai duk abin da ya same ta ke ce sila. Duk abin da momi ke yi a gidan nan ke kike ziga ta, ai mun sani, ita kuma tana biye miki. Da momi na da gaskiya tabbas yau sai mun ɗauki mataki, amma mun san halinta, komai za ta iya aikatawa, saboda haka babu abin da za mu yi." Hajiya Nafisa ta ce, "Kutumar ubanki shegiya, wallahi da asibiti na haife ku da na ce sauya min ku aka yi. Ban taɓa ganin 'ya'yan da ba su da kishin uwarsu ba sai ku. Samra ce kawai ke so na. Na san da tana nan sai inda ƙarfinta ya ƙare." Ta faɗa tana hararsu kamar ta rufe su da duka take ji. Ta ci gaba da cewa, "Duk halin mugun ubanku kuka ɗauko. Kuma wallahi Husna, idan kika kuma gaya wa Aminiya ta magana sai na zubar miki da haƙora." Zubaida ta ce, "Momi, Allah ya baki haƙuri," ta bar falon. Hajiya Nafisa ta raka ta da idanu tare da cewa, "Sokuwar banza." Ta dawo da kallon ta gun Husna ta ce, "Ke kuma za ki bar falon nan ne ko sai na ɓata miki rai, ko sai na zubar miki da haƙoran tukun?" Cike da rashin kunya Husna ta ce, "To momi, ai na ji kin ce za ki zubar min da haƙora. Shi ne na tsaya na ga yadda za a yi hakan da wannan karyayyen hannun." Hajiya Nafisa ta zaro ido ta ce, "Iye, lallai za ki ci ubanki idan na tashi." Husna kuwa dariya ta tana wurgawa Mairo harara ta bar falon. Part ɗin Hajiya Umaima ta shiga da sallama.
Falon shiru, saboda haka zama ta yi don ta san tana ciki. Za ta iya fitowa a kowane lokaci. Umaima kuwa tana gaban miro tana shiryawa. Wata shadda ta sa mai kyau, ta sha aiki daga sama har ƙasa. Ta kafa ɗaurin ɗankwali irin na manyan matan nan. Ta feshe jikinta da turaruka, kana ta fito falon sai zuba ƙamshi take. Cikin sakin fuska ta ce, "A'a, Nana Asma'u, har kun dawo?" Husna ta yi murmushi ta ce, "Eh wallahi mun dawo anti, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, ina Zubaida?" Husna ta ce, "Ai muna dawowa ta shige ɗakin mu, kin san halinta ba ta zama waje. Momi ta ce min kin karya mata hannu." Nauyin yarinyar ne ya kama ta, ta ce, "Allah dai ya kyauta, ya sa ta gane gaskiya." Husna ta ce, "Amin anti." Umaima ta ce, "Yauwa, abincin ku na nan falon ku na ajiye muku. Na san yaran momi sun kwaso gajiya." Husna ta yi dariya ta ce, "Wallahi kuwa, mun gode sosai," kana ta fito. Bedroom ɗinsu ta shiga ta yi wanka, kana ta ɗauko kayan abincin suka fito falon suka zuba suna ci. Gaba ɗaya ƙamshin abincin ya cika falon. Hajiya Nafisa kuwa sai haɗiye yawu take. Ta ce, "Zubaida, zubo min abincin, yunwa nake ji." To kawai ta ce ta zuba musu ita da Mairo. Ita dai Husna bata ce komai ba, sai cin abincinta kawai take har suka kammala. Hajiya Nafisa ta ce, "Zubaida, ina kuka samu wannan abincin?" Ta ce, "Anta Amarya ce ta ba mu." Gaba ɗaya suka yi shiru, ita da Hajiya Mairo sai kallon juna suke. Hajiya Nafisa ta ce, "Amma dai kun ci amanar mu, kun cutar da mu. Yanzu ku rasa wacce za ku cuta sai mahaifiyarku?" To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.